Ahlullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai tambayi guda biyu kafin mu amsa tambayoyi. Abu na farko, ina tunatar da 'yan uwa wannan wata da muke ciki na Sha'ban, daga shi sai Ramadan. Ya zo a riwaya sahihiya ingantacciya cewa yana daga cikin watan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi yawaita yin azumi na nafila a ciki. Kai ka ce ma baya shan ruwa a cikin watan saboda tsabar yawan azumin nafila a ciki. Da abin da aka ce maka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya yi shi, ka yi ƙoƙari ka rinka yin sa don ka samu tsira da rabauta. Alhamdulillahi, ita sunna ɗin nan da kuke ji ana cewa sunna sunna, to mutum fa ya zama Ahlus sunna shine ya rinka ayyuka irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai duk duka in wannan watan ya shiga rige-rige suke na azumi. Wani ma siyamu dawo da yake ya sumu yawman wa yuftiru yawma. Me yasa? Saboda ai an ce Annabi yana yawaita yin azumin nafila a cikin wannan wata. Sannan azumin nan yana da daɗi, yana da amfani duniya da lahira. Duk mai yawan azumi, Allah baya jarabansa da muggan cututtuka na zamani da za su galabaitar da shi. Ku je ku rubuta ku aji. Duk mai yawan yin azumi na nafila, galibinsu da lafiyarsu suke mutuwa. Duk wanda ku yake yawan ciye-ciyen abinci, kullum sai ya cika cikinsa, to shi kuma wannan ana masa albishir da zuwa asibiti, saboda majority, mafi rinjayen cututtukanmu yau a cikin abincin cikanmu suke. Wallahi na baka aiki, galibin cututtukan da suke samun mu, suke kwantar da mu yau, in Allah ya so ya yarda, genesis ɗin, tushen cututtukan zaga ko a ruwan sha ne ko abincin da kake ci. To in ka kallala cin abincin, to sai ka samu lafiya. Ga economy, iktisad, ko ba ka ba ne? Ka rage wa kanka kashe kuɗi. Yanzu yau a ce zaka ci da kanka da safe da rana da daddare, ai akwai aiki. Amma ka ci sau ɗaya ko sau biyu, ka samu iktisad, ga lafiya, ga kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka muraya wannan wata da yawaita yin azumumuka na nafilfili, kowa ya buga ya fafata. Watakila baɗi ba kai Ramadan ɗin ma, watakila ba da kai za a yi ba. Kuma suna yin wannan ne don shirin taryan babban bako. Duk wanda yake mai muhimmanci ne, idan zai zo wuri ana masa shiri. To yana cikin shirin da ake wa Ramadan, ba shirin tara kayan abinci ba, shirin taryansa da wasu azumumuka na nafila, kana shimfiɗa kafin ya zo. Idan ma ya zo, ba za ma ka san cewa kana wani azumi ba, don ka riga ka saba, gangan jikinka ya saba. Allah ya ba mu lafiya, ba mu ikon. Abu na biyu, a cikin waɗannan watanni ne ake aikin hajji. Za a zo Shaban, za ta shiga Ramadan, Shawwal, Zulqada, Zulhajj. Duk musulmi da yake da niyyar aikin hajji, to ya fara fa kimtsawa tun yanzu. Wasu ƙasashe tuntunin sun gama biyan kuɗin kujerunsu na Makka, tuntunin an gama lissafi, tuntunin har an buga ID card da komai. Kai, wasu ƙasashen sun ma sanya jirgin farko yaushe zai fara tashi. To amma mu yanzu abin da ke damu a Najeriya, talakawanmu yawanci ba su da ma bayanin biyan kuɗin, a ina za su biya, yaushe za a rufe. Kuma yanzu haka tuntunin hukumar alhazai har ta sa ranar rufe karɓan kuɗin aikin hajji na bana, amma wallahi galiban mutanen ba su sani ba. Wanda su kansu kuma alhazai, Allah saka musu alkhairi, akwai buƙata a daɗa samar da awareness, wayar da kan Alhazai ai ta sayan fili a talabishin da gidajen rediyo, ana ta yi wa mutane bayani: jama'a, duk maniyyata, ku je banki kaza, ku je guri kaza, ku biya kuɗaɗenku saboda a samu a yi muku shiri mai kyau. Matsalar ke faruwa shine bara mutum bari sai kujerar ti yanzu ba, sai ya bari sai 'yan kasuwa su je su yi sari. Mutum ɗaya sai ya sai kujera 100, 50. To in an zo kuma za a saya daga baya, to sai abin da ka ji na farashi bayan farashin da gwamnati ta saka, to kuma sai farashin da ka gani tun da ka yi sakaci baka je ka biya ba. Don haka ana kira ga 'yan uwa, duk maniyyata wanda yake da niyya ya yi ƙoƙari ya je ya saka kuɗinsa, ya biya kuɗinsa, ya zauna ya kimtsa saboda shirin wannan babban alheri da manzon Allah yake cewa: man hajja falam yarfus walam yafsuq raja aka yomi waladatu ummu. Duk wanda ya aikin hajji bai yi fasikanci ba, bai yi zancen mata ba, bai yi zina ba, ko bai kusanci mace ba, zai koma gida kamar yadda tsohuwarsa ta haife shi, babu zunubi ko dai a jikinsa. Wannan hadisin kaɗai ya isa mutum ya tattara duk abin da yake da shi ya biya. Alhajjul mabrur, aikin hajji karɓaɓɓe, laisa lahu jaza'un illa aljanna. Aikin hajji karɓaɓɓe, ya kai mai kuɗi a banki, ya kai mai kuɗi a kasuwa, ya kai mai kiwo, ya kai mai dabbobi, ya kai ɗan siyasa, ya kai wanda kake da hali. Aikin hajji da aka yi wa Allah da'a, aikin hajji da aka yi shi daidai, ba shi da sakamako in ba gidan aljanna ba. Abin da ake nufi, duk wanda ya je ya hawa Arfa, ya yi addu'a, ya yi aikin hajji, sakamakonsa idan ya dawo gida kawai dan aljanna ne. Yanzu bayan waɗannan hadisai, akwai buƙatar mutane sai an daɗa tunatar da su cewa su je su yi aikin hajji? Tsada tsada, lalle akwai tsada, komai ma yanzu a Najeriya akwai tsada. Kuma wallahi mutanen nan ba za su rage muku kuɗin nan ba. Kawai ibada ce, ka roƙi Allah ya baka dama ka je kai kawai. Kawai Allah ya hore mana duk abin, Allah ya saka da alkhairi. In ma ba a rage ba dai, mu je mu biya. Aljanna ba ta da tsada wallahi. Dan ka biya miliyan kaza ka samo kujerar aljanna, wallahi ba kai asara ba. Amma mutanenmu za ka yi ta ganin su suna yawo a Dubai, suna yawo a America, suna tafiya Ingila. In ka ga yadda ake cika jirage ana tafiya Ingila, ana tafiya America, ana tafiya Faransa, haka kurin fa mutum zai yanki biza kawai a fasfot ɗinsa a ce ya je Ingila, kawai a ce ya je Faransa, kawai a ce ya je Belgium, kawai a ce ya je kaza. Duk waɗannan kuɗaɗen gaba ɗaya ba su da tsada. In ka ji miliyoyi, wani ya ce mun yayi wani ɗan zagaye, ya ce ai kawai tiket ɗinsa na jirgi kawai zagayen da ya kashe wajen miliyan 57. Miliyan 57. Ai ya je Faransa, daga nan ya wuce Germany, daga nan ya tsallaka Francisco, daga nan ya tsallaka Indonesia, daga nan ya tsallaka ya biya ta Faransa ya je yawo. Wallahi malam, wallahi ina so in gaya muku wani abu. Ko kun ga wallahi ana kukan talauci ba mu da shi ko, ku je airport, ku je ku ga yadda ake makare jirage ana fita. Ɗan Najeriya yana da ban mamaki in gaya maka. Wani ya ce ai kuɗin Najeriya malam bulbula suke yi. Haka ya ce talaka dai yana cikin talauci. In kaga talakan Najeriya sai ka kai ƙarshe, kai ta salati. Mai halin kuma shi ma yana nan. Yawo mutane suke suna bin ƙasashe, yawon buɗe ido da shaƙatawa. Kuɗin hotel miliyan kaza, kuɗin jirgi miliyan kaza, transportation miliyan, wallahi harkar miliyoyi ne. Yanzu duk wanda zai fita ya hau jirgi ya fita ƙasarsa, wallahi ina tabbatar maka wallahi sai ya kashe miliyan guda ticket kurum. To ballantana aikin hajji wanda annabi ya tallata maka ka je gidan aljanna. Da haka waɗanda suke da kuɗaɗe ku fita. Akwai ƙananan 'yan kasuwa suna tashin kuɗi, amma abun bakin ciki sai kaga bai taɓa zuwa Makka ba, amma ya je Faransa ya siyo kaya, ya je China ya siyo kaya, ya je Ingila yana siyan kaya, ya je kaza, duk ƙasashen nan yana yawo, amma ya ƙi ya biya kujeran Makka. Suna nan barkace 'yan kasuwa bilasa a irgu ba. In aka takura mana wata ran sai mun lissafa sunansu.
Suna hawa motoci na miliyoyin kuɗi a titi. Wallahi in an zo taro ka ga yadda suke yanka shadda, suke yanka mota, amma wallahi sai ka ji an ce bai taɓa zuwa hajji ba, amma duk ƙasashen nan ba inda bai je ba, saboda wancan na kasuwanci ne. Da haka wallahi malam, baka yi asara ba in ka tara kuɗi ka tafi ka je ka yi aikin hajji, baka yi asara ba. Da haka mutane su harhaɗa duk abin da suke da shi a biya a je a samo aljanna. Inna sil'atallahi ghaliya, kadara Ubangiji tana da tsada ƙwarai da gaske. Allah ba mu nasara, Allah ya ba mu dacewa. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.